To fa ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzu Ibrahim Sinana ya yi kaca-kaca da 'yan ɗariƙu da kuma 'yan Izala. Shi dai Ibrahim Sinana kowa ya san wani fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood, inda ya fito ƙuru-ƙuru ya nuna cewar lalle yana tare da wani babban malamin addini wanda ake kira Masussuka. Wanda kuma wannan babban malamin addini Masussuka, duk wata ƙungiya ta addinin Musulunci babu kalar ƙungiyar da ba ta yaƙarsa, inda ake ce mishi ɗan ƙur'aniyun. Shi dai Ibrahim Sinana ya ce lalle baka isa ka zo za ka yi sallah ba baka karanta Alƙur'ani mai girma ba, inda ya ce lalle suna bayan wancan malamin addini 100%. Shi da ma ko da wani lokaci ita haka wannan rayuwa take, duk abin da ka ga wani ya fito yana yi, kai kana kallon wannan abin ba daidai ne a wajenka ba, shi kuma za ka ga wani ya yi tsalle ya dire, ya nuna cewar lalle wannan abin daidai ne. Haka dama rayuwar duniya take. Kuma yanzu duk abin da ke kawo wannan sa'insa, wannan ya zagi wancan, wancan ya zagi wancan, sanadiyya shine dai wannan shafin TikTok da Allah ya kawo mana a wannan zamani, wanda idan ba ku manta ba a shekarun baya duk irin waɗannan abubuwan lalle ba sa faruwa. Tunda mafi yawanci wa'azi idan an yi shi za a ɗauke shi ne a dinga siye sai da shi a kasa-kasan rediyo, wanda mafi yawanci idan ba wanda yake limanci a masallacin Juma'a ba, to lalle baka cika ganin wa'azi yana yawo ba. Kuma ko da a limaman Juma'a a lokacin shekarun baya, lalle ba kowane malamin addini wa'azinsa yake yawo ko ina da ko ina ba. Abin da zai baka haushi shine tunda wannan kafar sada zumunta ta shigo ƙasar nan tamu Najeriya, to gaba ɗaya yanzu 'yan Najeriya suka zo suka kurumce kuma suka makance, babu ji babu gani. Wannan ya fito ya soki wannan, wannan ya fito ya soki wannan. Haka muke ta fama da shi a wannan rayuwa. Wannan ya ce shi ne mai gaskiya, wancan ya ce shi ma shi ne mai gaskiya. An rasa wane ne mai gaskiya ko da guda ɗaya. Abin yana matuƙar ba mutane mamaki a wannan halin da muke ciki a yanzu. To don haka ya kamata abin da ka yarda da shi, to kawai ka yi amfani da shi a rayuwa. Abin da ka ga kai baka yarda da shi ba, to kawai lalle ka nuna baka yarda da shi ba kuma ka ƙyale shi. Idan ba ku manta ba, duk abin da ya kawo wannan cece kuce kwanan nan shine babban malamin addini Sheikh Lawal Triumph, inda 'yan ɗariƙu suka fito ƙuru-ƙuru ba su ɓoye ba, suka ce lalle suna zargin wannan babban malamin addini lalle ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta. To tun daga wannan lokaci lalle ƙasar nan tamu ta rikice, wannan ya fito ya soki wancan, wancan ya fito ya soki wancan, kuma kowa yana ba gwaninsa kariya, da wanda yake kan gaskiya da wanda ma bai kan gaskiya. Yanzu an riga an cakuɗa wannan abu, an rasa shin wane ne ma mai gaskiya a cikin wannan ɓangaren malaman addinin, shin Izala ne ko ko ɗariƙa? A'a, 'yan ƙur'ani ɗin da ake faɗa ne daidai? A'a, ko ko 'yan Ƙadiriya ne? Kowa dai gwaninsa yake karewa. Kuma a cikin wa'innan musayar yawu da aka dinga yi kwanan nan, ana ganin hatta ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara su ma an samu sun saki wani faifan bidiyo wanda ya tada hankalin jama'a, har da ita kanta gwamnatin Kano, inda wani ya fito ƙuruƙuru ya faɗa ya ce lalle gwamnatin Kano an riga an ba ta sati 2, ko dai ta saki wannan babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, ko kuma za su fito su fara zanga-zanga wanda ita kanta gwamnatin Kano sai an dakatar da ita. Kuma ya ce sun ɗauki alƙawari za su shiga har gidan yari su fasa gidan yarin da wannan babban malamin addini yake ciki, Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, domin su kwaci malamin su su fita da shi. Kuma wannan kalamai da wannan matashi ya fito ya faɗa, ya faɗa ne bayan an gama muƙabala da shi wannan babban malamin addini Sheikh Lawal Triumph, ganin cewa lalle ba gwamnati bata kama shi ta tsare shi ba, inda yake ganin wannan abin da aka yi son zuciya ne, domin kamar yadda malamin su ake zargin ya zagi annabin Allah, to ai shi ma ya fito ya bada haƙuri. Kuma shi kanshi yanzu wannan babban malamin addini Sheikh Lawal Triumph, lalle bayan an titsiye shi an yi wannan zaman muƙabala da shi, shi ma ya fito ya bada haƙuri. To shi sai a ce an karɓi haƙurin da ya bayar, su ko malamin su a ce ba karɓi nashi ba. To ya daga cikin dalilin da yasa kenan wannan matashi ya fusata, inda ya ce lalle ƙungiyar ta Sabul Kafi lalle za ta ɗauki wannan mataki, wanda kuma kowa san ƙasar nan abin da ke faruwa. Idan mutum ya fito ya faɗa abu kaza, to lalle fa zai iya aikata shi, domin an aikata abin da ya fi wannan. Abin da zai baka haushi shine Ita wannan ƙasar tamu ko da wani lokaci zaka ga abin da ya kamata manyan ƙasar nan namu su yi, za ka ga ba shine ya kamata su yi ba. Haka su ma talakawan kowa yana da girma ne a kan son zuciya, kuma dama dai mutuwan nan kowa ya riga ya san ɗaya ce. To amma da dama yanzu mutanen ba su tsoronta, duk abin da kake so to lallai sai ka aikata shi, ko da ka san wannan abin zai sa kai ma ka mutu kamar duniya. Idan ba ku manta ba, shi da wannan babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara tun cikin zamanin mulkin Ganduje ne lalle gwamnatin shi ta tsare shi, kuma kowa san cewa a wancan lokaci babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara lalle kwata-kwata baya shiri da gwamnatin Ganduje. To yana daga cikin dalilin da yasa kenan Ganduje ya amfani da wannan dama aka fake da cewa ya zagi annabin Allah, aka ɗore wannan malami. Domin dai kafin a kai shi gidan yari, duk mai bibiyan wa'azinsa yana jin yadda wannan babban malamin addini yake fitowa kuru-kuru yake cewa lalle wannan azzalumin gwamnati ta Ganduje za su canza ta da ƙuri'a. To kun san shi yanda mai mulki yake, lalle idan yana kan mulkin nan babu wanda ya sai ja da shi ya zauna lafiya in dai ba ɗan ta'adda ba, wanda shi kuma ɗan ta'adda kowa san dama cewar kai kana yana da bindiga ne, ita ma gwamnati da bindiga, to kaga ƙarfin su ya tafi ɗaya kenan. To amma idan ba haka ba ne ba, kai a matsayinka na mai kuɗi ko kuma wani talakan gari wanda babu makami hannunka, ko da ka ce za ka yi faɗa da gwamnati, lalle ba za ka taɓa cin riba ba. Idan ba ku manta ba, yanzu ku duba ku gani Borno, yanda 'yan bindiga suka addabi yankin Borno, kuma shi ma wannan faɗan asalinsa ya faro ne daga faɗan addini, wanda yanzu an kwa shekaru 17 kenan ana gwabza faɗa tsakanin gwamnati kuma da wa'annan 'yan Boko Haramun, wanda har yanzu wannan matsala an kasa kawo ƙarshenta, kuma matsalar kullum tana ci gaba ne. Yanzu ba samu aka yi maganin waccan matsalar ba, sannan ga 'yan bindiga arewacin Najeriya yadda su ma ko da wani lokaci suke kama mutane suna kashewa, kuma an kasa ɗaukar wani ƙwaƙƙwaran mataki a kansu. To amma kuma yanzu ake ƙoƙari a tayar da wannan rigimar addini wadda take zuwa ta ruguza arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Domin ita wannan rigimar addini yanzu matuƙar aka ce an riga an fara ta, to ita ma ba san da za a kammala ta ba. Domin dai jihar Kano yanzu kowa san ita ce cibiyar kasuwanci wadda duk wata jiha a Najeriya babu ɗan jihar da bai shiga jihar Kano domin ya sauka domin kasuwanci. To yau idan aka ce faɗan addini ya ɓarke a jihar Kano, shi ma aka fara wannan kashe-kashe, to kaga shikenan ita ma an riga an rusa ta. Kaga gaba ɗaya 'yan arewa za mu ƙara shiga cikin matsala banda wannan matsalar da muke fama da ita. Domin yanzu aka ce lalle jihar Kano ana harbe-harbe da bindiga, kaga duk 'yan kasuwanmu masu shiga su je su kayayyaki kaga za su daina zuwa. Tunda yanzu ma kuna ganin ko wannan harka ta garkuwa da mutane da ake lalle abin ya fara zuwa jihar Kano, inda ana samun ɗaiɗaiku suna shigowa suna kama mutane suna tafiya da su, banda kuma wanda zaka ji da mutum ya aure ko kuma haka nan kawai ka ji an ce lalle ɓarayi sun haura gidan mutum sun kama shi sun kashe shi sun kwashe dukiyarsa sun yi awon gaba da shi. Abin da ake fama da shi kenan. Abin da zai baka haushi shine duk kuma masu wannan ta'addancin zaka ga ƴaƴan musulmi ne masu kiran kansu musulmi, wai kuma saboda an raina Allah an raina manzon Allah, wai mai irin wannan aikin ya kama wancan ya kashe ya ɗibi dukiyar wancan, wai kuma shi ma saboda an bai da Allah mai rahama ne mai jin kai, kawai sai ka zo ka dinga wannan aikin laifuka, kuma sannan wai sai ka mutu ka tafi aljanna. To ai abin ba haka yake ba. Lalle duk wanda yake so ya mutu ya tafi aljanna, to abin da Allah ya ce yayi da manzon Allah to kawai shine zai aikata. Amma matuƙar bai aikata haka ba, ya zo ya aikata abin da ya ga dama, to lalle shi ma idan ya je tar da Allah to zai aikata mai abin da ya ga dama ne. Duk abin da zaka yi lalle ka tabbatar lalle yana kan hanyar addini ne. Matukar ka san baya kan hanyar addini, to tun wuri ka riga ka bar shi. To mun ga misali tun a duniya ku tsaya ku gani, wanda ya bi dokar ƙasa, ya bi dokar Allah, ya bi dokar manzon Allah, zaka ga in dai ba tsatsayi ba, gwamnati ba ta taɓa kama shi ba, ba ta taɓa cin mutuncinsa ba. To haka kuma duk wanda ya ƙi bin dokar Allah da manzon Allah sannan kuma ya ƙi bin dokar ƙasa, za ka ga tun a duniya mafi yawanci rayuwarsa sai dai ƙare ta a gidan yari. Wani lokaci kuma za ka ga ma a ƙarshe sojoji za su iya harbe shi ko 'yan sanda, tunda dai ya ƙi tsayawa kan gaskiya. Idan ba ku manta ba, ko a cikin satin da ya gabata kuna ganin sulhu da aka dinga yi da 'yan bindiga, wanda kuma shugaban sojoji dama ya fito ƙuruƙuru ya ce lalle wannan sulhu da ake da 'yan bindiga ba abu ne wanda ya dace ba, wannan ma suke wannan sulhu da su, to lalle su ƙoƙari su daina, saboda lalle su ba ruwansu, dokar ƙasa tana nan. Duk wanda aka samu lalle aka kama shi da bindiga yana kama wani yana kashewa ba tare da wani dalilin da yasa aka sa shi aka yi ba, to lalle fa in sun kama shi to ya kuka da kansa. Kuma kowa san wannan sulhu da ake da yan bindiga magana gaskiya ne, wannan ba sulhu ba ne wanda zai dore, domin wannan sulhu an sha yin shi a shekarun baya kuma bai taɓa dorewa ba. Sai dai da dama wasu suna ganin cewa lalle wannan abubuwan da suke faruwa lalle laifin sojojin Najeriya ne, domin idan da sun tashi tsaye wannan yan bindigan za su iya murƙushe su cikin awa 24 ba tare da an samu matsala ba. Idan ba ku manta ba, tun zamanin Janar Abacha Ya riga ya faɗi wannan magana ce duk inda ga ana rikici har ya wuce awa 24, lallai laifin gwamnati ne. To amma kuma har yanzu wannan magana kullum jama'a suna maimaita ta, kuma gwamnatin tana ji, amma kuma an kasa ɗauki wani mataki kwakwara wannan lallai zai maganin wannan 'yan ta'adda a ƙasar nan tamu. Kullum sai dai ka ji ana barazana cewa lalle za a ɗauki mataki akan su, amma ko babu wani mataki da ake iya ɗauka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana naku Ibrahim Sina na har kullum. Allah ya saka da alkhairi. Wato Ubangiji Allah ka ƙara mana soyayyar Annabi Muhammad a zuciyarmu. Allah ka bar mu da fiyayyen halitta a zuciyarmu. Allah ko mutuwa za mu yi, Allah ka sa mana soyayyar Annabi. Allah kar ka kawo abin da zuciyarmu za ta yi rauni da ƙauna Annabi a zuciyarmu. Muna ƙauna Annabi 100%. A Amina Abdullahi Warkal, Ubangiji Allah ya ma albarka. Ubangiji Allah ya baka zuri'a ɗayyaba. Ubangiji Allah ya ƙara cusa ma san Annabi Muhammad a zuciyarka. Ubangiji Allah ya raba ka da iyayenka lafiya in suna raye. Wato wallahi jama'a, abin da yasa nake wa wannan yaro Aminu Abdullahi Warkal wannan shi albarkan, saboda na rantse da Allah duk ran da yaron nan zan fi gan shi a TikTok yana magana, yana sauraron bayanin sa a ƙarshe, domin ya fi mun bara gurbin malaman nan. Domin shi yana wallahi idan ina sauraron maganar Warkal, Aminu Abdullahi Warkal, ji nake ni kai ni maganar sa fa wa'azi ce ma ni a wajena. Ni ina tsinta abubuwa da dama a wajensa wallahi. Saboda in ka tsaya ka kula da yaron, zaka ga Allah ya ba iyayen yaron nan da tsatse, ga ilimi, ga karatu, ga tsafta, irin kai irin uba zai so ya samu ɗa irin wannan, mata za ta zo ta samu miji irin wannan yaron. Saboda ko ta wani angle yayi, ta ko ta wani angle yayi. Allah ya wa rayuwarka albarka, Allah ya baka nisan kwana mai albarka, Allah ya baka da abin da kake so, wato fiyayyen halitta. Allah ya ƙara ma kusanci da Annabi Muhammadu. Amma babu wani yanzu wanda zai zo ya ce mana wai wani bara gurbi ba shashi. Sannan na biyu, musussuka, Allah ya saka ma da alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara ma nisan rayuwa. Saboda wallahi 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 an cuce mu, mu da muke da ƙarancin ilimi, an cuce mu. To amma mun gode wa Allah da Allah ya sa muna raye ban mutu ba, mun mutu da wannan duhun kan. Wannan malami mai albarka, mai tauhidi na gaske ya bayyana, wato Masussuka, ya ringa zaƙuro mana wasu irin maganganu da aka ringa dangana wa Annabi, wanda yake faɗakar da mutane, yake wayar da kai. Billahi lazi, yanzu karin magana Bahaushe ta yi magana, yanzu karin magana Bahaushe ta tashi da ya ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Wato ka duba lokacin da wa'annan mutanen suka fito da ƙarfinsu, suna ikira musu ahalin sunna ne, su ci mutuncin wannan, su taka wannan, su zagi wannan. Allah ya ba su lokaci guda, amma da suka taho yanzu sun shiga no-go area, sun shiga no-go area wanda shi ka san Allah yana madakata a hankali da sannan zaka kawo kanka ya fara kakkaɓe ka. Sun shiga no-go area. Ina ne no-go area? Taɓa Alkur'ani da Annabi Muhammadu. To sun shiga wannan areas. Yanzu kuma mutane sun fara dawowa daga rakiyarsu, sun fara gane su wane ne wa'annan mutanen, sun fara gane mutanen nan ba annabi ba ne, ba fiyayyen halittan ba ne a zuciyarsu, kuɗi ne a ransu. Sun fara gane addinin nasu akwai langa a cikinsa, addinin nasu ɗan ɗage ne. Sun fara gane gemun da ake tarawa duk shirme ne. Sun fara gane addinin nasu ya ƙare ne akan kafirta mutane kawai. In baka bi ra'ayinsu ba kai kafiri ne, in baka bi layinsu ba kafiri ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa. To ku kasa kunnen ku guji iri na muna nan da yawa. Babu wani dan iska da zai zo ya taba mana Masussuka mu rabu da shi, wallahi babu shi. Wai ko kunya ba a ji, wai sai a ce wai mutum dan Qur'aniyu. Ban to Qur'anin ikon Allah.
To da wani littafi, duk wani littafi akwai wanda yake sama da Qur'ani? Shin Masussuka maganganun da yake fitowa a cikin Qur'ani yake faɗa? Tambaya anan, ba haka bane? Ba haka bane da ake cewa yana ƙaryata maganganun? Ta ina ya fito ya ƙaryata maganganun manzon Allah? Ya fito da ya ƙaryata maganganun ku da kuka dangana shi da manzon Allah. Muna nan karkari ku ce mana jahilai, MP shi ke nan magana ku. Mun dama mu ce masu ilimi bane, amma ta yanda muka ga mutumin malamin da ya fito fi sabilillahi zai faɗakar da mu, muna bayansa. Ba ku da wani abu sai zagi, sai cin mutuncin mutane, sai ƙaryar sunna da ƙaryar tauhidi. To muna bayan wanda yake son annabi wallahi. Wallahi. Ku zo wai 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 kai ka ji wani rashin tunani ma. To oke, sai yau, sai wannan karin ne kuke tunanin a zo a haɗa kai da kafirai yanzu a yaƙi Masussuka? Tunda kafirai ne a wajen ku, ‘yan ɗari ku kuka ce ba a auren ‘yansu, ba a yanka, ba a bin su sallah, ba a cin su wannan yankan su, sannan ba a zuwa jana'izar ‘yan duwan ɗan ɗariƙa. Haka fa kuka ringa kaya mana fa. Sannan kuma yau kuma an yarda cewa ana neman haɗin kan ‘yan ɗariƙa kenan. Yau kuma an yarda ana neman haɗin kan ‘yan shi'a kenan. Saboda kawai muna da ƙarancin ilimi kuka ringa buga muka mabbal daga wannan golas sai wannan golas. Allah ya isa wahalar da muka sha. Masussuka, Allah, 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 mun gode ma da muna raye wannan bawan Allah Masussuka ya fito. Mun gode ma wallahi tallahi. Zaka gan shi a nan, shi kowa nasa ne. Shi kowa nasa ne. Wallahi tallahi gashi nan yana ƙoƙarin haɗa kai. Ku ɗin dai da ba kwa son zaman lafiya ku je. Kuma babu wani gwamnati da za ta zo ta ce wai wai a kama masa. To me laifin me yi? Laifin me yayi? A America ana wa'azi. A Saudiya yanzu, a Saudiya a Riyadh yanzu akwai inda Kiristoci su ma suke wa'azinsu. Saboda haka babu wani wanda zai ce wai dan wani ya fito ba zagin ka yi ba, ba kawai ya ce shi dai a tunaninsa, a ra'ayinsa, maganganu da aka danganta wa annabi guda uku nan bai yarda da su ba. In aka faɗi magana ba ta karo da Kur'ani ba, ko kuma ta karo da Kur'ani, yace bai yarda da ita ba. Yace in aka faɗi magana aka kazanta ko aka munana magana akan manzon Allah, yace bai yarda da ita ba. Sannan aka faɗi magana akan ta'addanci aka dangana shi da annabi, yace bai yarda da ita ba. Mu ma muna bayan sa. Mu ma muna bayan sa 100%. Muna bayan sa 100% kuma muna roƙon Allah ya kare mana shi. Dan kwanan nan zaka ji an fara kai mai hari. Muna bayan ka 100% wallahi. Allah mu sa mu gane. Allah ka sa mu gane. Allah ka sa mu, Allah, Allah, Allah ka tabbatar mana da soyayyar bawan Allah nan a zuciyarmu. Allah, Allah ka ƙara mai nisan kwana mai albarka. Don koda ba ma nan na bayan mu su fuskanci gaskiya. Don mu dai kan mun dilmiya, amma a hankali gashi Allah yana nuna mana ita. Mu dai kan mun dilmiya, a hankali muna warware ta. Gashi nan a hankali malamai suna zuwa suna warware mana wannan gaskiyar. Allah mun gode ma. Allah ka sa mu dace. Allah ka ƙara mana soyayya annabi Muhammadu. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk malami ko mutumin da zai ɗauki annabi kwaman mutum ne kamar sa, to wallahi tallahi yana cikin tsaka mai wuya. Wallahi ba zai bar duniya ba sai ya wulakanta. Wallahi ba za ka bar duniya ba kana kwatance da annabi anyhow kamar kana kwatance da sinana. Annabi Muhammadu ya fi ƙarfin wasa wallahi. Billahi allazi. Kana kwatance da annabi, annabi ne ka ɗauke shi kwaman kamar mutum kamar ka? You are not sorry. Mu je zuwa. Wallahi sai an ce ka fito kai wa'azi na ƙaryan nan da kake yi, wallahi tallahi a unguwar kuma ka kasa. Mu zuba mu da ku. Mu zuba mu da ku. Wallahi mu zuba mu da ku. Ai musu sukan gahi nan bai daɗe da fushi. Mu ba mu daɗe ma da fara sanin sa ba. Ban mu daɗe da fara sanin sa ba sai gashi Allah yana warware gaskiya da ƙarya.
Ba dama dai ka fito ka ce Alkur'anin, maganar da ya faɗa a cikin Alkur'ani ƙarya ne. Babu. Kuma baka isa ka zo karatun Fatiha, baka isa ka zo yin sallah ba baka karanta abin da yake cikin Qur'ani ba. Baka da hujjar da zaka ɗauko wani layi na hadisi ka ce zaka karanta a karatun sallah. Baka isa ba wallahi. Ko da haka masussuka, ko kun ki ko kun so, dole ku zuba ido. Allah ne ya fito mana da shi wallahi. Allah ka ƙara mana soyayya annabi Muhammadu dan darajar sayyidina Rasulullahi, abin da ba a so mu ji mun faɗa.